Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, ran malam ya ɓaci, ya fito ya yi wasu maganganu masu muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara ka ji akan abin da yake faruwa a halin yanzu na rashin tsaro a Najeriya. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu na irin rashin tsaro da yake fama a Najeriya, wanda mai sauraro idan ba za ka manta ba, a kwanan nan ne dai 'yan bindiga suka shiga jihar Kebbi suka sace ɗalibai guda 25 tare da kashe wasu daga ciki, inda aka bayyana cewa babu shakka a yanzu haka ya kamata a ce gwamnati ta yunƙuro domin a karɓo waɗannan yara daga hannun waɗannan 'yan ta'adda. Hakan ne ya sa malam ya fito ya wata magana wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara, domin za ka ji ya bayyana wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da lamarin gwamnati da kuma yadda ya tona asiri akan wannan batu. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, babbar magana. A karon farko malam ya fito ya yi kaca-kaca da gwamnati, inda ya bayyana cewa abubuwan da ake fa tabbas ba za a yadda ba. Ya kamata a ce mutane su fito su nuna cewa ba su yarda da irin abubuwan da ake musu ba a mulkin nan, domin tabbas idan ba haka ba wata rana kai ma za a waiwayo kanka a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanka. Hakan ne ya sa mutane da yawa a yanzu haka mutane da yawa suke bayyana cewa ya dace a ce wannan bidiyo ya zagaye ko'ina dangane da yadda malam ya fito ya faɗi wasu abubuwa masu muhimmanci dangane da abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro, domin a halin yanzu 'yan mata ɗalibai da aka sace guda 25 a Kebbi, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kai, haka zalika suna roƙon gwamnati akan cewa a taimaka a karɓo yaran nan daga hannun 'yan ta'adda, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. A halin yanzu mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyo na Malam Sheikh Alƙali Salihu Zaria, ku saurara ku ji domin ku ji abin da ya bayyana a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
In har faɗan ta'adda ba zai kamu ban ga dalilin da dan wa'azi wani zai kama ni ba. Wanda ita ce magana ta gaskiya. Ita ce magana ta gaskiya. Tsakani da Allah jama'a, da 'yan ta'adda da mu masu wa'azi, su ake cutar da gwamnati? To tsakanin mu da su, su ake ƙaunar gwamnati, wace gaya gwamnati gaskiya? Eh, mu ne aka raina mu. To be careful, be careful kawai, you should mind yourself. Ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. Mu ba abokan wasan ku ba ne. Addinin musulunci bai yadda da raini ba, bai yadda da raini ba. Wallahi ana ramma uwa kawai ake wa 'yan Najeriya, ba a faɗa musu gaskiya. Na rantse maka da Allah, halin da mutanen Zamfara da Katsina suke ciki, halin da mutanen Zamfara da Katsina suke ciki, subhanahu wata'ala ne kadai zai musu mafita. Akwai garin da suka fito kwansu da ƙwarƙwatansu, mazansu da matansu, suna roƙo don Allah, don har gidan mataimakin gwamnan jihar Zamfara sun tafi a tura musu jami'an tsaro. Amma tura jami'an tsaron ko da za a kashe su, a dai ce su ma dai gwamnati ta san da zaman su. Wallahi har yanzu ba a tura ba. An sallama garin.
An miƙa su a kashe su. Annabi Muhammad ya ce idan mun daina faɗin wannan maganar, Allah ya tsine mini. Kuma sani kawai na duk wani wanda yake tunanin za mu yi shiru, Allah ya tsine masa ba kai. Ya za ka zubar da tunanin mutane wa ce wai shiru saboda ba uwarka aka kashe ba, ba ubanka aka kashe ba, ba kashe matarka ba, ba kashe ɗanka ba, ba kashe ɗan uwanka ba. Ina imanin mu yake? Ina imanin mu yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim innama.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da malam ya bayyana dangane da irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa. Haka zalika duk wani wanda ya kasance yana bibiyar wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a social media ya san cewa irin abubuwan da suke wakana samsam ba su dace ba na rashin tsaro, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka kowa ya ringa fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya dace a ce a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki dangane da wannan lamari, domin idan ba haka ba waɗannan ɗalibai a banza za a kashe su. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a ce gwamnati ta fito ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki tun da wuri, domin idan ba haka ba za a iya samun matsala. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma kana baƙin cikin abin da ya faru dangane da wannan lamari, domin duk wanda ya kasance mai kishin Najeriya kuma mai kishin addinin Musulunci dole zai ji babu daɗi akan wannan lamari, domin kuwa idan har kai aka yi wa ko kuma 'yar gidanku aka sace, dole za ka ji babu daɗi. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki dangane da wannan lamari, domin a kawo ƙarshen waɗannan ta'addancin da yake faruwa a halin yanzu a Najeriya, domin wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne ba. To mai sauraro, a halin yanzu wacce shawara za ka bayar dangane da wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu na rashin tsaro? Me kake gani ya dace a yi wanda kake ganin cewa tabbas idan har aka yi za a samu sauƙin waɗannan al'amura da suke faruwa a yanzu haka na rashin tsaro a Najeriya? Domin wasu da yawa suna ganin cewa muddin aka ci gaba da zama a haka, to tabbas za a ci gaba da kashe rayuka ba tare da sanin adadin mutanen da aka kashe ba. Amma idan har aka shawo wannan matsalar tun daga yanzu aka yi maganinta, to tabbas babu abin da zai sa a ƙara aikata abubuwan da ake aikatawa a nan gaba, domin wasu da yawa suna ganin cewa rashin ɗaukan hukunci shi yake sawa a ci gaba da haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.